Ba zai yi ma a ce irin ka zo ka ce kana son jagora na Kwankwasiya ba, in shi ko baya son ka ba, in aka yi aure ai ba za a zauna lafiya ba. To ni dai gaskiya bana daga wannan tsarin.
To a cikin misali, in an ce wai manyan masu bin manyan yanzu kamar irin su Comrade Salisu Hotoro, duk ba za ki abin nan ba?
A'a, ni gaskiya bana layi. Wallahi bana ciki. Ina da wanda nake so. Ni an haife ni a Kano, a unguwar Ƙofar Waika. Na taso a Goron Dutse bayan Reka. A nan na taso.
To ya aka kika tsinci kanki a fagen siyasa?
Abin da ya sa na tsinci kaina a fagen siyasa, dalilin wata ne. Ni ba farko ma ba a Kano na fara ba gaskiya. A Katsina ne na fara siyasa shekara 4 da suka wuce. To tun lokacin ma gaskiya ina da ra'ayin siyasar Kwankwasiyya. Amma lokacin ban san ta ina zan fara ba. To shine, to lokacin da muka haɗu akwai uwar ɗakina London B. Ita ce uwar ɗakina. Lokacin da muka haɗu da ita ta buɗe min TikTok, na fara TikTok, ina dai sa hoton Kwankwaso ina yaɗa manufata. Har muka zo aka buɗe ƙungiya Kwankwasiyya TikTokers. Muka fara dai, daga ƙarshe aka zo aka kakkasu. To amma ni kasancewa haka, duk da dai ita ta kawo ni harkar, ban bar Kwankwasiyya TikTokers ba.
Amma lokacin me ya kai ki Katsina?
Katsina? A nan aka haifi babana.
Yanzu ke a Ladies Forum kike ko a Kwankwasiyya TikTokers?
Ni a TikTokers nake.
Wace daga ciki?
Eh? Wace daga ciki? TikTokers guda ɗaya ce.
Eh.
Ai ita TikTokers ita ce uwa. Ita ta fitar da Kwankwasiyya TikTokers, ita ta fitar da Ina da Hujja. Duk gida ɗaya ne. Kawai dai yanzu an ɗan kakkasu ne, amma dai ana tare.
A gida kamar ni da Kamar ni da ban san wacce bace ba, sa nake tambaye ki wacce ce TikTokers ɗin, wadda wa ke jagoranta?
Ita uwa ce. Alhaji Aminu Warka.
To ya aka kika tsinci kanki ita a sabgar Kwankwasiyya kuma TikTok bayan siyasa?
To yadda aka yi na tsinci kaina a Kwankwasiyya TikTokers, London B ita ce sila, domin ita ta kai ni Kwankwasiyya TikTokers. Ita na sani ne lokacin, dan ban san kowa ba, dalilin ta ta kai ni TikTokers, saboda lokacin ita ce woman leader a ciki. Da ta kai ni kuma TikTokers lokacin, shi ne abin da ya faru.
Me kike wallafa ne a TikTok ɗin nan?
Abin Kwankwasiyya nake wallafawa.
Kamar ya?
Kamar irin bidiyoyi na waƙoƙi, wani zubin ma ne magana. Idan abu ya kama ne magana zan yi magana. Wani zubin kuma waƙoƙin Kwankwasiyya, duk wani mawaƙi, wala Tijjani Gandu, wala Nazifi, wala waye dai, duk wanda dai ya kamata ina hawa.
Waɗanne bidiyo ne kika yi wanda kika ga mutane sun fi bin su?
Gaskiya bidiyoyin da na yi wanda mutane suka fi bin su suna da dama. Akwai wani bidiyo da na yi lokacin da muka faɗi zaɓe na Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai magana a kan shi. Da na yi magana a kan shi, gaskiya mutane sun yi liking sosai kuma an mun magana a kan shi
Me kika ce a bidiyon?
Abin da na faɗa lokacin cewa na yi, to mu dai mun gode wa Allah, ko da ba mu ci zaɓe ba, ban taɓa ganin jam'iyyar da ta yi a wata 9 ta yi abin da tamu ta yi ba. Domin a wata 9 an zo an kafa ta, an samu jagorori a cikinta da waye da waye, lokacin kuma shi bai ci zaɓe ba. Muka ce to alhamdulillah, Allah mun gode maka. In Allah ya yarda za mu tara a gaba. In Allah ya yarda za mu ci zaɓe. A lokacin abin da na faɗa ina ga bai wuce haka ba. Na dai manta.
Ko yanzu mun nuna muku jam'iyyar mu. Ko da aka yi zaɓe mun ba ku wuta. Duk wani ɗan jam'iyya mun ba shi wuta, sai da muka sa su ciwon kai. To iya haka ma mun gode wa Allah, Allah saka da alkhairi. Jama'a muna godiya da nuna ƙauna, nuna soyayya. Ko wa'annan sanatocin da muka kawo da 'yan majalisu da waye, ai Allah mun gode.
Wace waƙa za ki gwada mana cikin waƙoƙin da kika?
Ba mu fara don mu daina ba, Kwankwasiyya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan bar mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Sharri na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu. Gaba dai gaba dai mu ji zaki ɗan Musa, motsin kamar ba waƙa ta bace amma dai ban iya.
Wane ƙalubale kika fuskanta a harkar siyasa?
To ba a rasa ba, tunda dai kai mace ne. Duk inda aka ce mutum mace ne, dole ba zai rasa ƙalubale ba gaskiya. Tunda akwai wanda zai ce bai kamata ba, waye waye muna wannan. To da ba ma a san kamar mu irin haka da harkar siyasa ba. Yanzu ne dai zamani ya zo muke ɗan yi.
Eh, a gida baki samu wani ƙalubale ba?
Ni gaskiya a gida lokacin da nake harkar, ni gidan ba 'yan social media ba ne gaskiya. Ban san ma ina yi ba, sai dai in an zo haka ana gaya musu ko ana labarin lokacin dai da har ma aka san dai gaskiya gidan mu ina siyasa. Lokacin da na zo Za a fita taro, sai na sa kayan siyasa, sai na fita da su. Sai ake tambaya da ina za ta, ce eh, zan je taron Kwankwasiya. Kuma daman ni an san ina Kwankwasiya, dan akan Kwankwasiya kana yi mun ba rashin mutunci da na wanne wa mutum. In dai ka taɓa ni ko a ina ne, zan gaya maka ba daɗi. Wallahi.
Waɗanne nasarori kika cimma?
Eh? Nasarori to alhamdulillah, ko yanzu alhamdulillah, saboda yanzu misali yanzu ka je waje haka, akwai lokacin da na je wajen wani biki, ina zuwa aka sa waƙa Kwankwasiya. To kaga ai alhamdulillah, tunda na yi suna a Kwankwasiya. Tunda ka yi suna ai alhamdulillah. Ko yaya ne in ka je dai aka san da kai, to ai shikenan, alhamdulillah. Allah ko iya haka mun gode wa Allah.
To cikin 'yan Kwankwasiya ko kin samu wani zaki yi da shi?
A'a, ni kan bana wannan tsarin gaskiya.
To kina da tsaye?
A'a, ina da tsaye.
An ji wasu daga cikin mutanen ku da suka yi fafutuka sun ce a sanya su a auren da za a yi na 'yan mata da zawarawa, ke ba ki so ki shiga ba?
A'a, ni gaskiya ba na ciki. Ni gaskiya ba na ciki saboda dalilin ni ina da wanda zan aura kuma ina da masoyi.
Me yasa?
Ba zai yi ma a ce irin ka zo ka ce kana son jagora na Kwankwasiya ba, in shi ko baya son ka ba, in aka yi aure ai ba za a zauna lafiya ba. To ni gaskiya bana daga wannan tsarin.
To a cikin misali in an ce wai manyan masu bin manyan yanzu kamar irin su Comrade Salisu Hotoro, duk ba za ki abin nan ba?
A'a, ni gaskiya bana layi. Wallahi bana ciki. Ina da wanda nake so.
Me za ki faɗa masu bibiyar ki a TikTok?
To ni kan zan ce musu, sai in ce musu ina musu fatan alkhairi. Kawai shine abin da zan ce musu.
An taɓa miki bad comment?
Ai sosai ma.
Ya yake ji to an miki?
Wallahi wallahi ina jin haushi, Allah ya sani. In aka zage, musamman aka zage, wallahi ina jin haushi. Dole ne kuma sai ka samu wannan, musamman kana harkar siyasa da akwai wanda ba jam'iyyar ku ɗaya ba. Dole in kai wani abu za su zage ka. Kuma haka dai za ka ɗau haƙuri.